Mutum da Duniyarsa kashi na 5. Alhamdulillah. Bayan fitan malamai, kowa ya shiga kuskus da makwabcinsa akan tambayar da aka yi masa, da wannan suka cinye sauran lokacin tashinsu. Farko kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 5, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, kyautarwa ga mutanen Nijar, tukuici ga mutan Najeriya. Da misalin ƙarfe 9:30 Malam Aliyu ya tashi daga bacci, inda kansa ya rage ciwo amma yanayinsa kawai ya yi sanyi, har yanzu ƙasa-ƙasa yake. Ya tashi ya je baki ya wanke bakinsa, inda ya tashi ɗauke da addu'an bacci tashi daga bacci. Ya yi mamakin baccin da ya miƙe ya yi alwala don gudanar da sallan walaha kamar yadda ya saba. Yau baccin nan ya sa shi zai makara. Ko da ya idar da sallah ya kimtsa, ya ɗauki flask ɗinsa na tea ya fita zuwa cikin gida na neman ruwan zafi. Ta ƙofar shiga cikin gidansu ya bi, inda kai tsaye za ta kai shi shashin iyalan malam. Shiru gidan ya kasance, babu hayaniya. Kai tsaye kicin ya nufa, babu kowa, dama bai yi tunanin samun kowa ba. Yana tsaye zuciyarsa na tunanin ɗaura ruwan zafi, ya ji motsi a bayansa, ya waiga da mamakinsa don ganin wane ne. Maimuna ne da ke tsaye a bayansa tana murmushi. Basarwa kawai ta yi tana faɗin, "Yaya Aliyu, ina kwana? Me kake da buƙata ne?" Ba tare da yayi magana ba ya nuna mata flask ɗin da ya ajiye. Ta ƙariso cikin kicin ɗin nan. "To shikenan, ka je, bara in dafa maka. Za a sa kayan ƙamshi ne?" "Eh, ki saka duka," ya amsa. "Me ya hana ki tafiya makaranta?" "Wallahi yaya, bana da lafiya ne." Ta yi shiru ta kasa ƙarisawa. Ya ɗan kalle ta ya ɗauke kansa. Can ƙasan makoshin shi ya ce, "Ba dole ku yi ciwon mara ba, kullum kuna nan kuna ta fama da shan zaƙi. Ya kamata kafin sati ɗaya da zuwan jini ku rinƙa ɗaga ma duk wani abu mai zaƙi ƙafa. Ya kamata a ce kun fahimci wannan, ƴan uwa mata. Kuma ku yawaita amfani da ruwan zafi lokacin da ya zo da ma lokacin da bai zo ba." Yana gama faɗarsa ya wuce abinsa tamkar ba shi ya mata magana ba. Ita kanta Maimuna da kallo ta bi shi baki buɗe, sum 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 da shi, amma sai uban zaro magana kamar ba shi yake ba. Komai girmanta babu ruwansa da shi. To ita yaushe ma ta ce masa ciwon mara take? Kai yaya Aliyun nan wallahi har ya bani kunya. Ina ma ya san cewa mata suna ciwon mara ne dalilin yin period ɗinsu. Ka ji wannan mutumin fa. Ta ƙare magana da rufe ido. Shi ko gogon naku ko a jikinsa hankalinsa a kwance ya koma ɓangaren su ya ce ya wanka, yayin da ni ko ɗan Hamza na ce ba dole ya sani ba. To malami ne. Addinin mu kuma babu abin da bai karantar ba. Idan kuma baka tambaya ba, kai ka sa kanka a tukunya. Lokacin da Maimuna ta gama dafa ruwa, bata yi gigin ɗauka ba ta kai masa, a kicin ta barsa, don ba ta shiga shashin samarin gidan ɗin kwata-kwata, mata ba su shiga. Lokacin da ya fito ya koma cikin gida ya ɗauko flas ɗinsa, yana shirin fita Maimuna ta shigo kicin ɗin, hannunta ɗauke da kula madaidaiciya, kanta na ƙasa, ta ce, "Gashi in ji iya." Bai ce komai bai miƙa hannu ya amsa ya fice. Sai da ya fita sosai sannan ya ce, "Ki ce mata na gode." Ta girgiza kai tare da faɗin, "Allah dai ya kyauta halinka." Shi dai a kullum baki kan bakinsa ɓam baya magana. Idan ka ji yana dogon bayani to a tafsiri ko wa'azi ko ƙarin karatu shi da malam ne. Ba kuma ɗan bayan ba wai dan baya maganar ba ne, dan shi ɗin miskili ne, a'a, kawai dai fahimta ce bata yi ba, domin kuwa ba ita kaɗai ba ce hakan. Baya sakewa da komai, duk da macen da kaga ya sake da ita to haƙiƙa tabbas idan ka bincika ba zai wuce ‘yar uwansa ba ce, wato muharramansa musamman ma. Hakan yasa yake taka tsantsan da su. Sannan baya surutu ma kwata-kwata, bai ma san tana yi ba, domin shi tuntuni ya riga ya je ɗakinsa. Ti ya haɗa ba da ɓata lokaci ba, kuma ba mai madara ba ya sha, sai wasu abubuwan da ya zuba waɗanda suka ƙara masa tururin shayin ɗin da da wani hayaƙi mai ƙamshi mai daɗi da sa kwaɗayin shan shayin ɗin. Sai da ya buɗe kular da Maimuna ta bashi ya ga funkasau ne da miya a robar ɗin tana ta tashin ƙamshi, ya maida ya rufe. Sai da ya shanye shayinsa tas sannan ya fara cin sa a tsanake. Bayan ya kammala cin abincinsa, duk wani uzurin da zai yi ya kammala, a cikin shadda ruwan maƙuba mai duhu wadda ta yi masa kyau, da ka gansa kaga cikakken ɗan arewa. Ya ɗauki hularsa zanna bukar kalan shaddarsa ya saka. Kankace menene ɗakinsa ya gauraye da wani mayataccen ƙamshin turare da ya sa mai sanyaya zuciya cikin nishaɗi.
Tun da ya fito ake gaida shi zuwa ƙofar gidan malam, yayin da shi kuma yake gaida dattijan da suka girme shi. Wani saurayi ya zo ya karɓi littattafan hannunsa, ya kalli agogonsa, yana son ya shiga wajen malam kan ya wuce inda zai je. Ganin 11 saura ne ya bi nufi cikin sauran. Ya san malam ya fito yanzu. A zauren farko ya iske shi da shi da wasu mutane biyu a rukunin kujerun da aka shirya tamkar falo can gefen sauran, kasancewar babban a nan malam ke karatu da ɗalibansa da kuma ganawa da baƙi. Sallamar Aliyu ne ya sa su amsawa a tare suka kalle shi. Ya cire takalmansa gefen kafet ɗin nan ya ƙarisa shiga rukunin kujerun, hannu ya miƙa wa baƙin malam suka yi musabaha kan ya je gaban malam ya risina ya gaida shi da miƙa masa hannu suka yi musabaha. Malam bai amince ɗansa ya ƙi samun ladan musabaha da shi ba, shi ya saka duk in sun zo gaida shi ji yake farawa ma tukunna har suka saba. Shi yasa ko zai gaida yaransa su ma yakan yi musabaha da su tamkar kowa. Haka zalika matansa ma yakan yi musabaha da su. To ya ciwon kan naka Malam Ali? Alhamdulillah baba. Ya yi magana yana murmushi kafin ya ƙara faɗin babu wani abin da za a maka ko abin da za a ajiye maka, zan je wajen Mustapha ne. Ai to ka je abinka, za ka je ka dawo tukunna. Akwai baƙin da za su zo, ina so ka zo ka tarbe su ku gana da su. To bara kawai na bari su zo mana, in ya so daga baya na je wajen Mustapha. Ka je abinka kawai, domin sai ƙarfe 4 muka yi da su, ni kuma akwai inda zan je nima wannan lokaci, shi yasa na ce musu za su gana da kai. Malam ya ƙare magana haɗi da miƙa wa Aliyu kin motarsa, hannu ya karɓa kawai ya yi godiya kan ya miƙe ya yi musu sallama. Yana ƙaunar mahaifinsa sosai, a koyaushe cike da kulawa da su yake. A hakan ne yake masa fatar nasara in har zai fita inda ya zamo abin hawansa kenan wannan inda zai fita. Ya zama na motar malam ita ce abin hawansa, in dai zai fita wurin da sai ya hau abin hawa to malam sai ya ɗauki makullin motar ya bashi. Duk da alhamdulillah gwargwadon hali yana da kuɗin da zai iya sayan mota ko da ƙarama ce daidai ƙarfinsa, amma akwai abin da ya dakatar da shi daga sayan motar ne tukunna. Da wannan tunani ya ƙarisa inda motar malam take, ya buɗe ya shiga, yayin da wanda ya karɓa masa littattafansa ya matso kusa da jikin motar ɗin ya saka masa a gefen mai zaman banza. Cikin murmushi Malam Aliyu ya ce jazakallahu khairan Kamaluddin. Amin Malam Kamal, inda amin Malam Kamal ya amsa da shi yana washe baki ya rufe masa ƙofar mota, shi ma Aliyu ya rufe ƙofar da yake. A ɓangaren su Jidda kuwa, tun da Jidda ta isa ƙofar gidansu bayan mai keke napep ya ajiye ta, ta ga babu motar abban su, farin ciki ya kama ta, ta sauke ajiyar zuciya ta nufi gida. Da sauri ta dawo baya don ta manta ba ta yi addu'an shiga gida ba. Kai Jiddo, su Jiddo manya. A yanda ta shigo cikin gidan da farin ciki ne ya sa Umma ta kwashe, Umma da ke kwashe dambu a kula ta yi murmushi, kulwa an yi mana samu ne yau kam. Dariya Jidda ta yi tare da faɗin Umma mai kika gani? Na ganki da farin ciki ne, ai na sani ko surki aka samo mana ne a hanya. Da hanzari Jidda ta shige ɗaki tana dariya, Umma ma dariya ta yi tana jin daɗin ganin ɗiyarta a cikin farin ciki akasin sanda suka fita. Kira ta kwala wa Jidda, Jidda ma tana yi da cire hijabin da ta fito. Haba yarinya, kin ga ina dambo kuma ko ki mini sannu. Umma ta ƙare magana tana hararan Jidda. Hannu Jidda ta sa a baki tana dariya kan ta ce o ummanmu, ummanmu kaɗai Allah in ke ce kika bani kunya. Amma na so yin magana gaskiya, yau dai za mu ci daɗin mu. Allah ya tsumbula ummanmu cikin aljannar Firdausi. Umma ta amsa amin Jidda tare da ko baki ɗaya. Amma Umma wallahi kin yi min, kin ma yi saurin aiki. Kin san Dauda idan ya sa kansa abu babu wasa. Daga nan sai gashi ya yi mini barzi sanda ma ya haya ya zo gidan nan har na haɗa wuta. Dama ya ce min zai zo don wani sai da na biya can tukunna ma lokacin makaranta ya yi na wuce. Umma kin san yau me ya faru a makaranta? Ina zan sani, sai an zubo min zance tukunna, amma dai tsaya na dawo. Cike da dariya Jidda ta ce oh Umma ba ko wani abu ba ne, na ga kin ɗauke shi da girma. Eh na ji daɗi dai ko ma ba komai ba ne. Umma da ke ƙoƙarin shiga bayi ta yi magana a hankali Jidda ta furta ina son ki Umma har cikin kowane numfashi na. Jiddo Abba fa.
Bayan fitowar Umma, ita ma fitsari ta je ta yo, sannan ta zo ta ba wa Umma labarin yadda abubuwa ya faru a makaranta. Ta ce, "To Allah ya ba wa mai rabo sa'a." Cike da shagwaba Jidda ta ce, "Kai umman mu, ki ce Allah ya ba wa Jiddan ki sa'a ne sai ki ce mai rabo." Haba, Umma ta riƙe tana kallon ta. "To banda abin ki Jidda, su ma sauran ai 'ya'ya ne, me yasa zan yi ware ki ne miki addu'a ban haɗa da su ba? Kamar yadda kika ce hakan din, zan yi farin ciki idan kika ce haka su ma iyayensu. Duk wanda kuma ya nasara a cikin ku, to nasarar musulunci ne da mu baki ɗaya." Eh, kuma dai wannan gaskiya ne Umma, shi yasa ma nake ƙara son ki a kullum. Ba ki da son kai sosai, balle hasada ko ƙeta. Dariya Umma ta ita ce, "Kin ga dai Zubaida, ki tashi ki soya mana mai, yanzu zaki ga su Auta ma sun dawo faran faran da yunwa." Wallahi kuwa Umma, balle ma yau Zara ba abincin kirki ta ci ba saboda an yi makiyinta, wato fanke. Kin ga kuwa ni na ma manta ba ta son fanke, ai da na ce ta zo ta ɗebi biredin wajen Nafisan nan, ai ko da yi wallahi Umma. Jidda na gama soyar nan kuwa mai sai ga su Zara duk a ɗarare suka shigo gidan. Ganin Jidda da Umma na dariya suka ji sun yi sanyi, sun san dai yau Abba baya gidan kenan. Jidda ta yi saurin faɗin, "Albishirinku ƙwailolin Umma." Goro suka faɗa a tare. Kun san me Umma ta dafa mana yau? Suka girgiza mata kai a hankali. Jidda ta ce, "To dambu ne." Ihun murna suka sa suna kwasar rawan shoki. Mai Umma da Jidda za su yi banda dariya? Zara da Walida suka je suka yi wa Umma kes a hannunsu duka da kuwa ta yi musu tana faɗi, "Ƙaniyar ku wannan ai shaidanci ne." Dariya dukansu suka hau yi wa Umma. Bayan sun kimtsa aka zauna aka fara cin dambu, kowa da zumuɗi, yayin da Dauda ya zo ya karɓi nashi da na Ankul ya haya da Umma ta zuba masa, ta ce zai kai masa gida ya zo ya karɓi nashi. Su Walida ana cin dambu ana santi amma babu surutu, kana ganin su zaka fahimci suna cikin farin ciki, saɓanin jiya da ya ɓace ɓat. To shi kenan. Wannan kenan daga cikin littafin mu mai taken Mutum da Duniyarsa. Wannan kenan. Zancen yarinyar nan kuwa dai a gefe guda yana nan yana damun Malam Aliyu, yana damunsa a rai da zuciya, don haka ya buƙaci ta bashi adireshin gidansu. Bata masa musu bata turo masa da ke a Kaduna suke. Washe gari ya sanarwa malam yadda suka yi. Kai tsaye malam ya ce, "To maza ka shirya ka je kai da Mahmud ƙaninsa kenan da kuma Mustapha." Wannan kenan. A washe gari ranar ko suka shirya domin cika umarnin malam. Bayan sun isa Kaduna sun ka samu masauki a gidan babban malamin Kaduna, Sheikh Haruna Bala. Sanin zuwansu da ne ya sa ya musu tarba mai kyau, ya mutunta su, domin Malam Abdulrauf amininsa ne sosai. A ranar ba su bar Malam Aliyu ba, duk gajiyar da ya kwaso da daddare bayan isha'i sai da ya gudanar musu da lecture mai taken ilimi da rayuwa abokan tafiya. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe ya nemi yarinyar da suka zo domin ta, yana so a gobe su juya gida ne. Da taimakonta suka isa gidansu. Gida ne babba, ba dai can sosai ba, amma dai komai a tsare yake. Afra, yarinyar da ta turo wa Malam Aliyu saƙo, ita ce ta fito ta tarbe su. Kyakkyawa ce a fuska sosai, sannan kuma fari fara ce sosai, amma irin farin nan na kanti. Sanye take da hijabi iya gwiwa, don haka su malam ba su samu damar tantance shigarta ba, duk da dai kallo ɗaya suka yi mata kowa ya ɗauki kansa. Ita kanta cike da alkunyar ganin su, don haka kanta na ƙasa ta ba su umarnin shiga falon abbansu da ƙofar ke buɗe a harabar gidan. Bayan sun zauna ne ta fita ta shaidawa Malam Aliyu, yana mamaki da tsarkake sunan Allah akan wannan hargitsatsen al'amari. Mintunan ta 10 da fita sai gashi ta dawo ita da wata dattijuwa da ke ɗauke da tire a hannu. Su dai su malam ba su ce komai ba. Fita ta yi, kafin mintuna kaɗan ta sake dawowa ita kaɗai ɗauke da wani tire. Bayan ta ajiye ta gaida su, amsawa suka yi, kanta na ƙasa ta ce, "Malam, ku yi haƙuri, daɗi bai dawo daga aiki ba ne, amma yana hanya, domin ya san da zuwan ku, duk da dai ban sanar masa ainihin abin da ya kawo ku ba." "Masha Allah," Malam Mustapha ya faɗa. Malam Mahmud shi ma ya ce, "Babu damuwa, Allah ya kawo shi lafiya." Aliyu dai bai yi magana ba, domin kuwa duk ƙoƙarin amsa kiran da aka yi masa a waya kawai yake ta yi. Miƙewa ta yi tana roƙon su da dan Allah su ci abinci. Zaman kusan minti 30 suka yi, daɗin su Afra ya shigo gidan, ya shigo falon da sallama, da alama ya dawo tuni, sai da ya kimtsa ma tukun ya zo gare su. Kana ganin shi kaga cikakken ɗan boko ba kaɗan ba. Sanye yake da wando tirikwata da t-shirt mara nauyi, hannunsa riƙe da wayoyi guda biyu. A hasashe zai iya kaiwa shekaru 60 ko fiye. Afra na matuƙar kama da shi, kawai dai shi ɗin baƙi ne, ita ko fara ce, amma fa na kanti. Tarba ta mutunci yayi wasu Malam Aliyu tamkar ya san su, domin kuwa sun Shi ɗin mutum ne mai yawan fara'a, fuskarsa ɗauke da fara'a da murmushi yake faɗin, lallai kam na zamo mai sa'a da farin ciki yau Sheikh Aliyu bin Abdurrauf shine Maina shine da kansa a gidana. Duk da ban san me ke tafe da ku ba, ina muku lale marhaban, amma tabbas na yi mamaki sosai da zuwan nan naku. Tun jiya da Afra ta sanar min da abin nan ya ƙi barin raina, har ma na tsare ta da tambaya ina ta san babban malami kamar ka da har zai zo nan gidan. Murmushi su Aliyu suka yi kafin Aliyu ya gyaran murya cikin sanyinsa da nutsuwa irin ta masu ilimi ya ce, Alhaji, ina kuwa manya, ai har gobe mu ɗaliban ilimi ne, abin da ya kawo mu gare ka ko gaskiya babban al'amari ne, ni kaina ya hana zuciyata sukuni bare nutsuwa, ina gani har sai na sauke kayan da ke kaina zan samu nutsuwa. Da farko dai tabbas na yi mamaki da kokonto akan abin da ya kawo ni gidanka saboda ganin karamci da mutuncinka, amma ba ni da hurumi akan aminta ko kuma ƙin gaskatawar abin da na samu na zancen da ke fita daga cikin gidanka na amintacciyarku. Ban san yadda zan yi ba, kai babu ma yadda zan iya bayani. Dadi ya jinjina kai sannan ya gyara zama yana ƙara damƙe kofin lemun da ke hannunsa. Malam, maganganunka sun sa ni a ruɗani kuma sun sa ni a duhu matuƙa. Zan kwantar da hankalina domin in ƙara fahimtar su daga gare ka. Masha Allah, alhamdulillah Alhaji. Mun gode da wannan karamci da kai mana. Da farko idan ba damuwa ina so na ga iyalanka dukansu a nan tare da ni da kai da su duka. Wannan ai ba abu ne da zai zama wani abu ba, ba abu ne da zai ba mu wani abu ba, abu ne da zai sa mu fahimci juna da abin da ya tara mu a nan duka. To shikenan ba damuwa. Nawas ne dama kawai baya gida, amma na san ya dawo insha Allah. Duk kiran wayoyinsu yayi ɗaya bayan ɗaya, cikin su kuwa Afra ce take a tsorace, amma Nawaz da Namra duk ba su san ma'anar kiran ba. A yayin da Nawaz da Namra da mahaifiyarsu su kaɗai ne suka shigo, yayin da suka iso ya fara gaskata zancen Afra. Gaisuwa mata in ta sifiri aka yi wa su malam, domin Hajiya Mansura ma tana taunan cingam ta shigo. Duk da dai su ɗin ma masu ji da kansu ne, babu wani waye, ba za a ce musu karuwai ba, amma dai yanayin da take na karuwai ne. Afra ce kawai take a ƙasa a zaune, Nawaz da Namra duka a kujera suka zauna kusa da juna. Hannun Nawaz yana kan na Namra wadda ke sanye da wando da riga masu bin jiki, sai kuma siririn mayafin da ta yafa, shi ɗin ma kawai dai saboda mamansu da ta mata magana ne. Kanta ya ci uban kitson gashin doki da kuwa kana ganin ta kaga wayayyu a zamanin nan namu da muke ciki. Shi ko Nawas wando ne irin na babansa tirikuta iya gwiwa, sai singileti ruwan ɗorawa, askin kansa ko babu takaici. Abin takaici ne idan ka gani, kuma abin kuka ne ga al'ummar mu musulmai. An saisaye gefe guda, gefe da gefe har zuwa ƙeya, an bar tsakiyan gashin ɗin, tsakiyan kai da tarin gashi, an yi masa kitson kalba wato dada. Daga ƙasan goshin, daga ƙasan gashinsa kuwa baƙi ne, haka zalika kuma ƙarshen kitson ɗin ya kasance brown ne. Duk a cikin mintuna kaɗan Malam Aliyu ya nazarci haka. Dadi ya ce, Malam, ga iyalan nawa dukansu, ɗaya ne dai baya ciki, wato autansu yana jami'ar Lagos yana karatu, wannan ma ya tafi. Wannan ita ce matata, mahaifiyar yarana. Sai babban ɗana Nawaz, shekaru 27 a duniya, ya gama PhD ɗinsa, watansa 6 kenan yanzu haka yana aiki. Sai kuma Afra ita ce ta biyu, ta gama digiri ɗinta ita ma kwanan nan. Nuna mata muna ma mata shirin zuwa masters ne. Sai kuma Namra tana jami'a a nan garin Jos, tana level 200 yanzu. Masha Allah, Malam Aliyu suka faɗa a tare tare da ɗorawa da addu'an fatan alkhairi a gare su. Daga nan Malam Aliyu ya ɗora da faɗin, dalilin zuwa na gidanka shine yarinyar ka Afra. Tare suka kalli Afra da kanta ke ƙasa. Malam Aliyu ya ci gaba da faɗi, wani saƙo ne da ya kasa barin zuciyata ta tura mini, na ji na kasa haƙuri sai na dangana da wannan family. Afra, ni dai ban shiga huruminki ba, amma ina so ki sake maimaita mini abin da kika tura mini a saƙo domin tabbatarwa a gaban iyayenki. Hawayen da ke ɗiga daga kumatunta ta share kafin ta ce, Dadi da mama, ku gafarce ni, a yau zan buɗe muku sirrin da baku san da shi ba. To sai dai har yanzu ina tambayar kaina menene ya kai mu aikata haka, sakarcin ku ne ko kuwa aƙidar bokon mu ne da wautar barin tarbiyyar addinin Islamar mu? Har yanzu zuciyata ta gaza amsa min wannan tambaya. Ban sani ba ko idan na faɗa a yanzu zan iya samun amsar ɗin a tsakaninmu.
Ba ƙaramin faɗuwa ba gaban Nawaz ya yi, duk da dai bai san me Afra za ta faɗa ba. Nan take ji ya tsargu, ya miƙe da niyyar fita, amma Daɗi ya tsare shi da ido. Dole ya dawo ya zauna yana kumbura baki. Afra ta fashe da kuka, sannan ta fara jawabi dalla-dalla kamar yadda ta yi wa Malam Aliyu sako, ta ƙarisa da abin da bata sanar masa ba. Baki ɗaya falon ɗin jikinsu kowa ya yi sanyi ya mutu murus. Daɗi da mama jikinsu sai rawa yake. Haka zalika Namra da ta yi tsalle zuwa ƙasa saboda tsoro, bata taɓa zaton wani mahaluki ya san suna tarayya da Nawaz ba, sannan bata taɓa zargin yana yin abin da yake yi da ita da yayarta Afra ba. Gani kawai suka yi Daɗi ya zube a ƙasa, mama ma ta miƙe domin zuwa gare shi, take ta yanke jiki ita ma ta faɗi. Nawaz duniya ya ɗauki zafi, ya rikice, ya rasa ina za shi ya ɓuya saboda kunya da tsantsar tashin hankali. A tsoraci Malam Aliyu suka yo kan Daɗi, yayin da Afra ta yi kan mama da mamansu. Wannan kenan takaitacce a cikin labarinmu mai taken Duniya, Mutum da Duniyarsa. Bayan awa 2 da aka ɗauka kafin a samu Daɗi ya dawo hayyacinsa da mama saboda kiran likita da Namra ta yi, a nan ma kuwa take likita ya sanar da su cewa jininsu ya hau sakamakon jin abin da ya tsoratar da su. Bayan likita ya gama abin da zai yi ya tafi ne aka nitsu. Malam Aliyu ya fara magana a sanye da kuma ƙunar zuciya, tare da jawo ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗora da nasiha mai girgiza zuciya. Iyaye, iyaye, ku ne jigo kuma ginshiƙi, ku farka. Iyaye, kada ku ɗauki wannan zancen a matsayin labarin littafi, a'a, wannan labari da aka shigo da shi cikin Mutum da Duniyarsa. Ba wai labari ba ne, labari ne da yake na gasken gaske. Wannan fitina ce da ta shigo cikin wannan al'umma tamu, domin kuwa abu ne da ya faru da gaske. Ba wai na ce muku labarin Mutum da Duniyarsa ne ya faru da gaske ba, wannan kacokam labarin su Afuran ɗin shine abin da ya faru da gaske. Domin a halin yanzu uba yana neman ‘'ya'yansa, uwa takan nemi ɗanta, ko kuma ta nemi abokin ɗanta, ko kuma kaga ta nemi abokin mijinta, ko kuma ta nemi maƙwabcinsu. Yaya zai nemi ƙannensa ya rinƙa lalata da su suna neman juna, yaya da ƙanwa su riƙa aikata maɗigo, ko matar uba da ‘'ya'yan mijinta ta dubi wani, aboki yana zuwa ya riƙa zina da matar abokinsa ko kuma ɗiyar ƙanwansa, ƙanin uwa yana zina da ‘'ya'yan yayarsa ko kuma ‘'ya'yan ƙannensa ko kuma ‘'ya'yan yayarsa, ƙanin uba na zina da ‘'ya'yan ɗan uwansa. Shin dan Allah wannan wani irin al'umma muka shigo ne? Wani irin zamani ne? Wani irin al'umma muke son zama? Anya muna tsoron mutuwa kuwa? Anya muna tunanin kwanciyar kabari kuwa? Anya muna tuna hisabi kuwa? Muna tuna duniyan nan takaitacciya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kaitonmu da toshewar imani da na zuciya da na idanunmu. Ƙiri-ƙiri muna barin dokoki da sharuɗa na addininmu na Islama, muna aro na Yahudanci da tsantsar tsagoron kafirci a matsayin wayewa. Rayuwa kenan, mutum da duniyarsa, ya dace ya gyara kayansa. ‘Yan uwana, ya dace mu gyara kanmu da kanmu don lokaci bai gure mana ba tun yanzu. Wallahi tun kan kayanmu ya dulmuya a cikin ƙasa, mu kai kanmu zuwa cikin wutar jahannama, mu farka daga wannan baccin asaran da muke yi. Duk inda muke kallon duniya da yadda muke kallon mutuwa tana nesa da mu, to za ta iso gare mu wata rana, domin a kullum ƙara kusanto mu take a kowace safiya. Me muka tanadar, me muka shirya, me muka tanadar mata koda daidai da ƙwayar zarra ne? Tazaran da ke tsakaninmu zai iso. Malam ya ƙara magana yayin da hawaye ya cika idanunsa. Malam Mustapha da Malam Muhammad su kansu jikinsu ya yi sanyi likis da maganar da Malam Aliyu ya faɗa. Kafin ka ce menene, kuka ya ɓalle a tsakanin wannan ahali, kowa yana kaito da koyi da al'adar Yahudanci da ya yi da barin tafarki na addinin su bisa ga ruɗin duniya da wayewa mara amfani a duniya da lahira. Duk wanda ya kalle su zai san sun matuƙar bashi tausayi. Har kusan magariba kafin Malam Aliyu suna nan a gidan, sai da suka ga komai ya nutsu suka wuce suka bar wannan ahali cikin tsantsar ruɗani da nadama. Baki ɗaya da zazzaɓi Malam Aliyu ya kwana a wannan rana. Washe gari ma kuwa a haka suka dawo garin Kano bai da lafiya, inda suka dawo har Ƙare ruwa sai da aka mishi saboda azababben ciwon kai da damuwa da suka sa shi a gaba suka kasa barin zuciyar shi. Komai kallonsa yake tamkar ba gaske ba ma, amma dole zuciyar shi ta tilasta masa gaskatawa tunda dai ya je ya ga zahiri. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa, kafin na rufe wannan babi, sai da jarabawar su duk da ta kai kwana 4 kafin nan sakamakon su ya fito. Cikin amincin Ubangiji, Jidda da ita da Mariya Ibrahim, wata 'yar ajinsu, su ne suka samu shiga. Sun yi farin ciki na wannan nasara. Nan fa 'yan aji suka fara taya su murna, duk da dai zukatan wasu babu daɗi a rashin nasara. Da tsantsar farin ciki Jidda ta dawo gida ta kanannaɗe Umma take mata bayani tana kan kayan wanki. An dace kenan, Umma ta yi magana da fara'a bayan ta juyo ta kalli Jidda da ke makale da ita. Alhamdulillah ummanmu, ummanmu mun ci wallahi, kaina ina cikin farin ciki ba kaɗan ba. Alhamdulillah Jiddon uncle, Allah ya sa albarka da nasara ta gaba. Amin umma na. Su Zara na dawowa suka shige, Umma ta tarbe su da wannan farin ciki na labari. Su ma su ne tuni suka kaure da murna, suka ƙara yi wa yayar tasu addu'ar nasara. Ita ma Anti Nafisa suka takura sai da Umma ta tura ta ta je ta yi mata abubuwa. Ta yi farin ciki sosai ita ma ba kaɗan ba. Baki ɗaya Malam Aliyu a busy yake saboda wannan tafiya da ta zo musu babu shiri. Duk da dai ya san da tafiyar, amma bai tsammace ta a wannan wata ba. Muhimmancin abin da za su je yi ne yasa babu wani damuwa ci gaba da shiri na wannan tafiya a yanayin rashin shiri da ta zo masa. Ko ɗalibansa ba da kowa ya samu damar sallama ba, sai dai saƙon ban haƙuri da ya bar musu, inda ya ɗora Malam Mustapha matsayin wanda zai ci gaba da basu karatu kafin dawowarsa daga tafiya ta watanni 3 zuwa 4 da zai yi. Cikin gida ya shiga yi wa matan malam sallama da matan yayunsa, duk da dai da ƙyar wasu kan ya kira su a waya, musamman ma Ruƙayya da Siyama da ya daɗe yana waya da su domin yin sallama. Ya so su haɗu kafin ya wuce, amma lokaci ya riga ya ƙure. Haba Hindu. A gefe guda kuwa, yayin da Hindu take fushi, ya isa wannan fushin Hindu, tun da kika dawo kike ta fushi, me amfanin hakan ne bayan abu ya wuce kuma na baki haƙuri? Shiru ta yi tamkar ba ta jin sa, ta ci gaba da cin abincin ta. Shi kuwa ya ƙura mata ido, inda ya juya nasa ɓangaren ɗin yana kallon ta. A haka Husaini suka fito suka same su, kowa ya ja kujerar da yake zama ya zauna a nan kuwa, ko sallama babu bare kuma su gaida iyayen nasu. Khalifa ne ya zauna kusa da Abba, ya kalle shi yana faɗin, Abba, wai sai yaushe zaka cika min alƙawari na ne? Allah wayan nan bana santa. Musu Faisal duk an canza musu waya, ne banda ni, har kunyan zuwa school nake da wannan waya. Murmushi Abba yayi ya shafo kan Khalifa, haba babana, ka kwantar min da hankalinka mana, ai na faɗa ma zan sauya ma waya, yanzu wasu abubuwa ne suka taso mini, amma dai ka bani nan da ƙarshen watan nan insha Allahu taka wayar duk sai ta fita su. Na ma yi maka wannan maganan ɗin, dan haka ka bari za a zaɓo maka mai kyau. Washe haƙora Khalifa yayi yana rungume Abba da faɗin, kana burge ni Abba na, abban mu dai, cewar Hassan cikin jin haushi. Kallon sa Hajiya Hindu da Abba suka yi yayin da Khalifa yake antaya masa harara tare da cewa sha sha sha, ya ja tsaki. Hassan ma ya taɓe bakin shi, shi ma yana hararan Khalifa haɗin da faɗin, sha sha sha, uban me za a maka? Gaskiya Abba, mu fa mu ma ka saya mana waya, ba batun ma sai mun je JS3, ni dai kawai a saya mana. Hajiya Hindu ta yi dariya ta ce, ‘yan biyun Abba, da gaske dai kuna kishi da babban yaya kenan, Allah ya kiyaye. Wallahi mum, ki bar ma hura masa wannan katon kan nasa, don uwarka waye mai katon kai? Khalifa ya yi magana a zafafe yana kai wa Hussein duka da ya mangare shi. Abba ya nasaran tarewa, haba yaran Abba, me abin faɗa, ya isa haka, to a bar maganan, kowa za a siya masa abin da yake so in dai waya ce. Auta, me kake buƙata? Ya ƙara magana yana kallon Munir da ke kallon su kawai. Abba, ni so nake ka siya mini mota, motar da muka gani ranar da ni da kai da mum, wadda na ce ta siya min ta ce kuɗinta ba zai kai ba. Jinjina kai Abba yayi ya mai da kallonsa ga Hajiya Hindu, ta masa alamar eh an yi haka kuwa. Murmushi yayi, to auta, mom za ta raka ni in siya maka insha Allah. Munir sosai ya ci gaba da murna, sannan suka ci gaba da cin abinci kaya kaya kamar wasu kaji, ba wani jituwa, kowa ya kama gabansa bayan gamawa. Soyayyar da Abba ya alkawari zai yi wa yaran nan ne yasa Hajiya Hindu ta huce. Suna shiga ɗaki ta rungume shi, ya ji daɗin haƙura da ta nan kuwa, shi yasa ya ƙudiri aniyar zai ƙoƙarta ya cika alkawarin da ya ɗauka musu. Rayuwa kenan. Allah ya gafarta mana da kuma iyayenmu baki ɗaya. Mutum da duniyarsa. Shikenan, duka duka a nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba wadda tare suke da yardan Allah. Duk da dai shi wannan ya wuce ma ka'idan wurin da na ce zan tsaya, amma dai alhamdulillah. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Mutum da Duniyarsa.
Rayuwa kenan fa, Allah ya sa mu dace.